Buhari ya yi shirin fitar da mutanen 'yan Najeriya mutum miliyan 100 daga cikin talauci. Babban sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Boss Mustapha ya ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta shirya tsaf don fitar da mutum miliyan 100 daga cikin talauci, amma fa sai nan da shekara 10 masu zuwa. Ya faɗa hakan ne a jiya Lahadi yayin tattaunawarsa da manema labarai a filin tashi da saukan jiragen sama na Yolan jihar Adamawa. Mele Kyari ya canji Maikanti Baru a kamfanin mai na ƙasa. A jiya Lahadi ne shugaban kamfanin albarkatun man fetur ɗin Najeriya, Dr. Maikanti Baru, ya cika shekaru 60, hakan ta sa dole zai ajiye aiki. Wannan ya sa sabon shugaba zai karɓi aiki na wasu shekaru. Maikanti Baru ya yi ritaya ne daga kamfanin na albarkatun man fetur ɗin Najeriya a ranar Lahadi, inda Mele Kyari zai karɓe sa. Ya bayyana a cikin shafinsa na Twitter inda yake cewa a yau ne na cika shekaru 60 cir da aiki, na ya zama dole na yi ritaya na miƙa jan ragamar mulki ga shugaba mai zuwa, wato Mele Kolo Kyari da tawagarsa, sannan ina musu fatan alheri. Shugaban Nijar ya ba da shawarar haɗa kan ƙasashe don magance ta'addanci a yammacin Afirka. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Isufu ya ce Amurka na da kaso mai tsoka wajen magance tashin hankali na addini da ke ƙaruwa a yammacin Afirka, inda shugaban Trump ya rage yawan sojojin Amurka da ke nahiyar ta Afirka. Shugaban Isufu ya ce Mali, Najeriya, Chadi da Burkina Faso har da ƙasar Nijar sun fuskanci hare-hare na 'yan bindiga da suke haɗe da 'yan Alƙa'ida, Boko Haram, Daesh da sauran ƙasashe waɗanda suke makwabta da yankin irin su ƙasar Cote d'Ivoire da Ghana, inda ya ce ya zama dole su ɗauki don magance ta'addanci a yammacin na Afirka. Taron ƙungiyar ƙasashen Afirka da ake gudanarwa a ƙasar Nijar ya samu tagomashi. Shugabannin ƙasashe 54 ne suka sanya hannu a kan yarjejeniyar kasuwanci marar shinge tsakanin ƙasashen Afirka. Yarjejeniyar dai ta za ta ba da damar rage kaso mai tsoka na kuɗin shigar da kaya da kuma rushe takardar izinin kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka. Ana sa ran hakan zai taimaka wajen sauko da kayan masarufi ga ƙasashen, sannan kuma zai hana fitar da ɗanyen kaya zuwa ƙasashen ƙetare. An koya wa yaran ƙasar Benin zane don su samu sana'a bayan sun girma. Shahararren mai zane-zanen nan na ƙasar Colombia, Ivory, ya isa ƙasar Benin inda ya buɗe wata bita ta musamman don koyar da yaran ƙasar zane, inda ya ce wannan aiki ne da zai sa yaran su zama sun dogara da kansu a cikin rayuwarsu ta gaba idan sun girma. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai ƙungiyar Zinso ta karɓi baƙuncinsa a birnin Cotonou. Benin da Najeriya sun sanya hannu kan yarjejeniyar kasuwancin bai ɗaya. Jamhuriyar Benin da makwabciyarta tarayyar ƙasar Najeriya sun amince da sanya hannu kan yarjejeniyar kasuwancin bai ɗaya tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon da takwaransa na ƙasar Najeriya Shugaba Muhammadu Buhari sun rattaba hannu kan yarjejeniyar jim kaɗan bayan fitowarsu daga buɗe taron ƙoli na ƙasashen Afirka a birnin Yamai na ƙasar Nijar. Togo ta yi shiri don samun kuɗin shiga mai tarin yawa a shekarar nan. Shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbe ya yi wa ƙasar shiri na musamman don ta samu tagomashi da kuma samun kuɗi mai yawa na shiga, inda ya ware kimanin fan miliyan 500 na ƙasar Ingila don bunƙasa kasuwanci tare da ƙasashen ƙetare. Babban ministan kuɗin ƙasar Sani Yaya ne ya bayyana hakan a lokacin taron kasuwanci da maƙwabta da ya gabata a Cotonou ta ƙasar Benin. Shugaba Nana ya isa ƙasar Nijar don taron ƙungiyar ƙasashen Afirka. Shugaba Akufo Addo Nana na ƙasar Ghana ya isa babban birnin Niamey na ƙasar Nijar don halartar taron ƙoli da ake gabatarwa a ƙasar don kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen Afirka, inda a baya, in ba a manta ba, ranar 30 ga watan Mayun da ta gabata ne a wannan shekarar mambobin ƙungiyar guda 22 suka rattaba hannu kan yarjejeniyar yiwuwar kasuwanci na bai ɗaya tsakanin ƙasashen a babban ofishin ƙungiyar da ke Addis Ababa na ƙasar Ethiopia. Asibitin Yammacin Goja ya samu maganin maciji kumurci. An samu mutuwar mutum ɗaya cikin mutane 50 da maciji kumurci ya sara a yammacin Gojiya da ke Damonga cikin ƙasar Ghana a wannan shekarar. Ɗan majalisa mai wakiltar yankin, Mr. Karim Kusubari, da mataimakin daraktan yaɗa labarai na jihar su ne suka jagoranci ba da taimakon maganin ga hukumar asibitin Gonja. Macron zai gabatar da ganawa tsakaninsa da takwarorinsa na Ivory Coast da Ghana. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai karɓi baƙuncin takwarorinsa na ƙasashen Ghana da Cote d'Ivoire a ranakun Talata da Alhamis a birnin Paris. Sanarwar gwamnatin Faransan ta ce Macron zai fara ganawa ne da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara a ranar Talata, daga bisani kuma ya gana da shugaba Nana na ƙasar Ghana a ranar Alhamis a birnin na Paris. Macron zai gabatar da ganawa tsakaninsa da takwarorinsa na Ivory Coast da Ghana. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai karɓi baƙuncin takwarorinsa na ƙasashen Ghana da Cote d'Ivoire a ranakun Talata da Alhamis a birnin Paris. Sanarwar gwamnatin Faransan ta ce Macron zai fara ganawa ne da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara a ranar Talata, daga bisani kuma ya gana da shugaba Nana na ƙasar Ghana a ranar Alhamis a birnin na Paris. Murtaniya ta nuna farin cikin yarjejeniya da aka samu a Sudan. Ƙasar Murtaniya ta nuna farin cikinta da kuma gamsuwarta akan yarjejeniyar da aka cimma kan tsarin mulki na ƙasar Sudan, inda ta ƙara da cewa hakan ya ba ƙaramin muhimmin mataki ba ne. Gwamnatin Murtaniya ta buƙaci ɓangarorin guda biyu da su himmatu don ganin samun nasarar zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar 'yan uwansa ta Sudan. Shugaba Trump ya gargaɗi ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Donald Trump na Amurka ya gargaɗi Iran da cewa ta yi hankali bayan ta fitar jiya Lahadi da wata sanarwa da ke nuna cewa za ta ƙara sinadarinta na uranium fiye da yadda yake a da da kuma yadda aka ƙayyade mata. Ya ce wannan ya karya yarjejeniya na shekarar 2015. Trump ɗin ya yi wannan kalamai ne bayan sakatarensa na harkokin waje Mike Pompeo ya fitar da wani saƙo a shafinsa na Twitter inda yake cewa yana gargaɗin ƙasar ta Iran kada ta mayar da kanta saniyar ware da kuma ƙarin takunkumi a kanta idan ta karya yarjejeniyar da aka yi da ita na shekarar 2015. Sojojin gurguzu sun rushe gidaje 27 tare da kama mutane a Falasɗin. A safiyar yau ne sojojin gurguzun Sihiyoniya suka dira a yankin yammacin Falasɗin, inda suka rushe gidaje a unguwar Janina bayan sun bincike gidajen tsaf. Wata majiya daga bakin Falasɗinawan ta ce, ta faru ne bayan gaba ɗaya sun bincike gidajen tsaf, sannan suka yi awon gaba da wasu matasa a sanadiyyar wani karan batta da aka yi tsakanin matasan da sojojin na gurguzu. Ƙasar Amurka ta lashe gasar cin kofin mata ta duniya. A jiya Lahadi ne ƙasar Amurka ta cika da murna sakamakon nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta yi a wasan ƙarshe da ta buga na cin kofin ƙwallon ƙafa na mata na duniya na wannan shekara, inda ta ci ƙasar Netherlands da ci 2-0.